وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Huɗubar mu ta yau tana bayani ne akan ta'aziyya da Allah maɗaukakin sarki ya jarabi wannan ƙasa tamu da rasuwar babban babanmu, mallaminmu, Sheikh Dr. Abubakar Abdullahi Giro Argungu, da Allah ya masa rasuwa a shekaran jiya. Muna gode ma Allah maɗaukakin sarki, muna neman taimakonsa da neman gafararsa, muna tuba zuwa gare shi, muna roƙon Allah tsari daga sharrukan kawunanmu da miyagun ayyukanmu. Wanda Allah ya shirya suwa ba mai batar da shi, wanda Allah ya batar suwa ba mai shiryar da shi. Na shaida, na tabbata, na sakankance lallai ba abin bauta da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake, bai da abokin tarayya. Na shaida, na tabbata, na sakankance Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne, manzonsa ne, tsira da amincin Allah su tabbata gare sa da iyalansa da sahabbansa maɗaukaka ila yawmiddin, har zuwa ranar sakamako. Bayan haka, ya ku mutane, lalle tabbas ga Allah muka hito, ga Allah za mu koma. Lalle tabbas ga Allah muka hito, ga Allah za mu koma. Ya ku bayan Allah, Allah ya halicci mutuwa, ya halicci rayuwa don jaraban mutane. Allah madaukakin sarki shina cewa lalle ubangijinku shine wanda ya halicci mutuwa, ya halicci rayuwa don ya jarabe ku a cikin ku wa zai yin aiki mafi kyau. Ubangiji ya wajabta mutuwa ga bayi, mutanensu da aljannunsu, dabbobi da ƙwari da sauran halittu gaba ɗaya. Babu gudu, babu aminci ga mutuwa. Allah maɗaukakin sarki shina cewa lalle duk wanda a saman ban ƙasa ƙararre ne, zatin ubangijinka shi zai wanzuwa, ma'abuci girma da ɗaukaka. Wato kowa zai mutu a ba Allah. Ya ku bayan Allah, Allah yana cewa a cikin wata aya, kowace rayuwa za ta ɗanɗani mutuwa, sannan za mu jarabe ku da alkhairi da sharri don ya zama muku jarabawa. Lalle ku kare duk abin da ku yi, za ku dawo zuwa gare mu. Ya ku bayan Allah, ya ku yan uwana na imani, shekaran jiya mun maraita a cikin baƙin ciki, a cikin damuwa da shiga yanayi na juyayi na rasuwar labarin da muka ji a cikin social media da WhatsApp da sauran abubuwa na, wato me yake da suna, abubuwan laburan zamani, rasuwar babban malaminmu Sheikh Dr. Abubakar Giro Argungu. Mun bincika, mun yi bincike kahin abin ya watsu. Wani ɗalibi a nan wanda yake sallah a nan masallacin ga namu inda nake tsaye ya kira ni ta waya. Yanzu haka ma ga alamu ya shigo don na cin kayo shi. Ya kira mu ta waya ya ce, shin gaskiya ne Allah ya wa malam rasuwa? Saboda an daɗe ana ƙaryayyakin rasuwarsa. Sai na ce to, ɗansa Husaini classmate ɗina na makarantar mu guda, Ɗan Fodio University. To amma bari in buga mai in ja. Ko da ni buga mai waya, ni ji namba ce na namba busy. Da rasuwa iyaka minti 20 namba ce na busy. Daga baya sai ya ga kira na, sai ya kira ni yana kuka, yana zubar da hawaye. To yana kuka, sai dai ni ce mai, gaskiya ne abin da ake waɗi? Ce eh, lalle malam, gaskiya ne, dattijo Allah ya masa rasuwa, ya koma wajen Allah. Ya ku bayan Allah, rasa ƴan uwa da jikin malam da abin da ya sha ɓangaren rayuwa ta yi, ya riga ya rabu da mu a duniya, amma ruhi ne da aiki ne na ƙwarai bai rabu da mu ba, yana nan ana karuwa da ayyukansa har ranar tashin alkiyama. Lalle rasa ƴan uwa da masoya da makusanta da waɗanda suke abokai, lalle ba ƙaramar jarabawa ta ba. Ka rasa malami, musamman malami wanda duniyar ilimi ke amfanuwa da iliminsa da al'ummar duniya, mutumin da bai da tsoro, kowa yana faɗa ma gaskiya, yana yin tsaye akan gaskiya ko da ransa zai hita. Shekaran jiya kafin mu kama hanya zuwa Argungu wajen sallar ta'aziyya, jiya muke magana da ɗaya daga cikin manyan-manyan malamanmu nan mahedikwata cewa lalle akwai wata tahiya da suka yi a cikin Nijar. An yi tahiya cikin Nijar ɗin nan, akwai inda in dare yayi dole a tsaya saboda sojoji ke gadi wurin. Sannan idan kuma ba a tsaya ba, ka hito za a halbe ka. Babu maganan ma wani sassafi, kana hitowa ma mai laifi kake. Aka zo aka yada zango aka tsaya, su a Doktor Bala Lau da Sheikh Kabiru Gombe da shi malam da sauran manyan-manyan malaman da za su wa'azi nan birnin Yamai. To sai aka ce bai kamata a hita ba, kawai sai malam ya buɗe mota. Ga sojoji, ga ka'ida kana hitowa za a yi kwakin ɗin, ko baka jan mota baka daga nan daidai wurin inda hake nan za ka kwana dole. Sai dokta ya hito, Dokta Abubakar Giro Argungu, sai fito, sai huskance su. Yana huskantar su, suka je sun hagaisa, ya yi turanci da su, ya yi yaren Nijar da su, ya yi Hausa da su, suka fahimce shi, fahimce, suka ce to malam, da Allah ɗayan hankuri, bari mu kira komanda ɗinmu, domin umarni aka ba mu, ba a bari a daga. An kira komandan, komanda ya ce lalle su tsaya nan, amma tun da malam ne a ba su dama su samu wani hotel su kama, amma dai motocin a bar su nan, a kai su inda suke so su kwanta, in sai ta su ci gaba da ta inda za su na. Irin wannan malami wanda ake samun huskantar mutum.
Ya fuskanci mutum ya faɗa mai gaskiya, to ire-iren su ba su da. Ko da ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana Allah baya ɗauke ilimi, inna Allah la yantazi'u al-ilma intiza'an, Allah baya koce ilimi ya ƙwace shi matsayin hizge, walakin yantazi'u al-ilma bi qabdil ulama, Allah yana ɗauke ilimi ta hanyar kashe maluman da adda ilimi. Hatta idza lam yubqi aliman, sai ya zama ba malamin da ya rage, ittakhadha an-nasu ru'usan juhala, sai mutane su riki mutane shugabanni jahilai, fasu'ilu fa aftau bi ghairi ilmin fadallu, sai su yi musu tambayar fatawa, sai su ba su amta ba tare da sun sani ba, su bace su batarsuwa. Allah mado manzon Allah wanda tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa yana cewa ba wata musiba wadda ke samun mumini ta wata wahala ko wani bakin ciki ko wani rashin lahiya ko wani sunu ko wata damuwa da ta sami mumini ya yi hankuri akan wannan musiba, face Allah ya karkare masa wasu zunubai da ya aikata a nan duniya. Ya ku bayan Allah, musiba ta rasuwa wadda muka samu da ita a nan wannan gari namu na Najeriya, musiba ce wadda ta yaɗu a cikin duniya gaba ɗaya, al'ummar duniya da yawa. Jiya muna wajen sallah, ni ga sojojin Nijar, ni ga 'yan zandar-zandar ɗin masu yawa a can Argungu waɗanda suka halarto sallan malam, saboda an yi ittifaki ma Nijar an yi amfanuwa da karatunsa ba bisa ga Najeriya. Akwai wani ɗalibinsa, dokta ne, jiya a wajen ta'aziyya yake gaya mini, yake ce mini, "Malam, akwai wani gari nan cikin hanyar ga ta Birnin Kebbi, wannan garin mutum 10,000 kai tsaye cikin kwana 3 suka musulunta ta hannun malam." Mutum 10,000. Jama'a ku diba, la an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairun min humarin na'am. Mutum guda ya shirya ta hannunka, bai san komi ba sai ta ɓangaren ka, yayi a baka jajjayen raƙuma, inji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akwai ma hirar da yake yi da dokta, shi guda daga cikin su yake cewa ai mu duk duniya ba mu san kowa ba ga addini illa mun san Allah shi a abin bauta, Allah mu na biyu shine Sheikh Abubakar Giro Argungu. Shi saboda jahilci ne ma bai ma san akwai wani Allah ba in ka ɗebe Allah ba sai Sheikh Abubakar Giro Argungu, saboda shi ya kai musu addini, shi ya nuna musu gaskiya, shi ya aza su akan hanya ta shari'a, kuma akan ta suke, kuma ba za su iya walwalewa ba sanadiyan aikin malam da ya yi a cikin wannan gari. Muna addu'a Allah ka bi shi da kyakkyawan ayyukansa, kurakuran da ya yi Allah ka yafe masa. Ya ku bayan Allah, sabkar da musiba ga musulmi ya yi hankuri a lokacin zaburar wannan musiba, to lalle Allah yana saka ka masa da bashi lada da sa bashi sakamako a nan duniya da ranar tashin alkiyama. Ya tabbata a cikin hadisin Bukhari, manzon Allah wanda tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa ya wuce wata makabarta, ya cimma wata mata tana kuka akan wani dan ɗana ta da ya rasu. Wannan mata ana ce mata Asakla, mai wabi. Yanci mace mai wabi ana nufin matar da take haihuwa ɗa ya dan tasa ya dan tasa sai ya mutu. To ta haihi ɗiya guda biyar, na shidda har ya girma shekara 9 sai Allah ya masa rasuwa. Sai ta kasa hankuri, ta tare makabarta tana kuka, wayo ɗana, wayo ɗana. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gitto ya cimma tana wannan kuka, ya ce mata, "Ittaqillaha wasbiri, ɓoye Allah, ki ji tsoron Allah, ki yi hankuri." Sai ta ce, "Manzo sallallahu alaihi wasallam, ka haita batuna, kai baka iya maganin matsalar da nake ciki, menene an nemi mini magana, mi alaka ka da ni?" Ta ga mu Annabi sallallahu alaihi wasallam magana, ba ta san manzon Allah ba ne. To bayan manzon Allah wanda tsira da amincin Allah tabbata a gare sa ya bar kabarin, ya kama hanya zai koma gida, sai wani ya gito ya cin mata, "Wance, wai har yanzu baki yi hankuri ba akan rasuwa?" Ta ce, "Wani balarabe mai siffa kaza, mai siffa kaza, yanzu ya min magana in yi hankuri akan musibar ɗana, ni ce mai shi ta sha'ani na, ni an na sami ido game da halin da nake ciki." Ya ce mata, "To wallahi wannan Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam ya miki magana." Sai ta taso hankalinta ya muce, ta iso gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Walaysa inda babihi hajim ai bawabin, babu masu gadi bakin ƙofar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ta zarce ta wuce gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qultu ya Rasulullah, tace, "Manzon Allah, lam a'rifaka, ban san ka ba, ban gane ka ba, kai hankuri, wallahi ban san kai ne." Sai ce, "Koma inda ki fito, inna masabru inda sadmatul ula, hankuri ana ba da lada lokacin da aka zaburo zabura ta farko. Wani eh hankuri ka yahi mai cina yahi mai a kakka sai kaga wahala kana goma bayan mutane ya ba haka shi ya kakkabre ka, sai ka koma baya ne kana labewa don ka samu hutu. Ce na rance da Allah, in bancin da wanga ya shiga tsakankani na da kai, da sai ka gano lallai wallahi na hi kaza, na hi kaza. Kaga ba kai hankuri ba. Asabru inda sadmatul ula, hankuri ana ba da lada lokacin me? Lokacin musiba, lokacin da ta zaburo mutum musiba ta farko. Ya ku bayan Allah, lallai musulmai za su yi hankuri akan wannan musiba wadda ta yaɗu a game Najeriya, gehen damanta da gehen hagunta. Musiba wadda ke afkuwa a cikin al'umma, a karfafar da ita da yardar Allah, a karfafar da ita da ɗaukaka addinin Allah, da ba mutane hankuri, da waɗa musu falalar yin hankuri. Lalle wannan ba karamar ladata ba ga wanda ya tsarkake aikinsa saboda Allah. Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam ya ce ba wani mumini da ake wa ta'aziyya ga dan uwansa, wata musiba da ta samu dan uwansa, ka je kai masa ta'aziyya: wani ashe malam Allah ya mai rasuwa, Allah ya ji kansa, Allah ya mai rahama, Allah ya sa ya huta, Allah ka sa can tahi mai nan, kai mai addu'a, face kai ko Allah ya tuhatar da kai tuwahi cikin tuwahin aljanna, inji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ko manzo Allah yana faɗi cikin wani hadisi, ba wani mutum wanda zai wa dan uwansa musiba ta'aziyya face Allah ya bashi lada irin ladar da yake ba wanda aka wa rasuwa. Ya ku bayan Allah, lalle ta'aziyya ga dan uwa musulmi da musulmi wajibi ne. Tsayawa akan dan uwanka kai masa ta'aziyya akan lokacin da ya shiga cikin damuwa, musamman rasuwa, wannan Allah na daga bawa a cikin ɗaukaka da samun kuma matsayi a wajen Allah. Ta'aziyya shine ka sance damuwa ga wanda aka rasuwa, ka tunatar da shi Allah, ka tunatar da shi cewa lalle abin da Allah ya yi babu mai hanawa, lalle hukuncin Allah da kaddara Allah shi abin yarda, shi abin hankuri. Ka nuna masa cewa wannan rasuwa Allah da ya yi shi ya yi ka so ne, ka biɗi ladarsa a wajen Allah, ka yi lafazi lafazi wanda zai sa a gane wannan ta'aziyya. Akan haka muna gabatar da ta'aziyyar mu akan wata ƙungiya tamu wadda take jagorancin addini a duniya, wadda aka sani da Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna Nigeria, wadda take cikin ƙasar Najeriya, musamman waɗanda suke jagororinta kamar babban malamin mu a Doktor Sheikh Balalau hafizahullah, da sauran ɗan uwansa, sakatarinsa Sheikh Kabiru Gombe, da sauran 'yan uwa malamai da masu hidima ga wannan ƙungiya har zuwa yanzu, akan rasuwar babban wannan malami namu da Allah ya wa rasuwa. Sannan kuma muna sunnanta musulunci ga jama'a domin al'umma su zan koma ma Allah a rasuwa. Idan aka yi rasuwa, kada a yi wasu abubuwa da suka saba ma Allah, a ambaci Allah, a yabi Allah akan wannan rasuwa. Ummu Salama, wadda take matar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tana cewa ba wata musiba wadda ke samun musulmi shi ya hankuri akan wannan musiba, kuma ya kira inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ga Allah muke, ga Allah za mu koma. Ya Allah, ka tsare ni ga wannan musiba, ka bani abin da yake alkhairi bisa ga wannan musiba. Face Allah ya bashi lada kuma ya bashi abin da yake alkhairi. Lokacin da aka kashe Abu Salma, kamar da ke cikin littafin Zadul Ma'ad fi Hadyi Khairul Ibad Ibn Qayyim al-Jawzi, an kashe Abu Salama a wajen yaƙi. Ummu Salama ta shiga cikin takaba, manzo Allah ya mata wannan addu'a, tana tunanin waye Allah zai bata irin Abu Salama. An kashe shi a wajen yaƙi, yayi shahada. Annabi ya zo ya diba gawarsa, Annabi ya sallallahu alaihi wasallam ya jagoranci masa ibada, an turbude tare da hannun manzon Allah, Annabi ya masa addu'a, an yi kaza, an yi kaza. Tana cikin wannan da Allah ya sa ta cika idda, sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya aure ta. Wannan ta tabbatar suwa cewa lalle babu irin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ta yi hankuri akan rasul mijinta, Allah ya bata abin da yake alkhairi, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya aure ta. Sayyidina Abubakar As-Siddiq al-Akbar ya shiga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin rasuwan manzon Allah, sai ya jaye labulen da aga fuskan manzon Allah, ya sumunci manzon Allah, sai ce na ba da mahaifina da mahaifiyata su fanshi rayuwarka ya manzon Allah. Lalle Allah bai hada maka mutuwa guda biyu, ya hada maka mutuwa guda biyu Allah ba zai, don akwai wanda suka yi mutuwa biyu, kamar yadda nassin Alqur'ani ya nuna. Akwai mutane cikin Suratul Baqara kusan siffa guda biyar, ba mu da lokaci bari mu kawo su, suka rasu kuma duk Allah ya tayar da su. Daga ciki akwai kissa aw kallazi marra ala qarya wa hiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha fa amatahu Allahu mi'ata amin thumma ba'atha. Shine ce Allah bai tara ma mutuwa guda biyu. Wannan mutuwa da Allah ya faɗi cewa za a mutu, to lalle ita ce manzon Allah sa sama kan rasu. Daga sama sai sayyidina Abubakar ya ji ana wa manzon Allah ta'aziya, ana cewa lalle Ubangiji shi ke sa a ba da hankuri ga musiba, kuma shi ke wakiltar da halaka, kuma shi ke kawo ɗaukaka, kuma shi ke sa a ɗauke rayuwa, kuma lalle ga Allah ya kamata ku dogara, ga Allah ya kamata ku mai da amincin ku, amincin Allah ya tabbata gare ku da rahama Allah, ya ku al'ummar da annan gehe. Yana jin wannan ta'aziya, sai na Abubakar sai tabbatar da lalle lokaci yayi, sai ya hito cikin gidan manzon Allah, ɗakin Nana Aisha radiyallahu anha, sai ya huskanci masallacin manzon Allah. Daidai wannan lokaci Sayyidina Umar ya zara takobi ya ce kwacce manzon Allah ya rasu, lalle zan ɗebe masa kai. Sai da yake ce ma Abubakar ya zauna, Abubakar ya ƙyale shi. Abubakar zauna, Abubakar ya ki zama, sai da ya kai saman mimbarin manzon Allah ya ce ayyuhan nas, ya ku mutane, man kana abudu Muhammadan, duk wanda ke bauta Muhammadu, fa inna Muhammadu qad mata, Muhammadu Allah ya mai rasuwa. Wa man kana abudu Allah, wanda ke bauta ma Allah, fa inna Allah hayyun la yamutu abada, Allah raye ne baya mutuwa har abada. Summa tala hadhihi al-aya, sai Abubakar ya karanta wa aya cikin Suratu Ali Imran: wa ma Muhammadun illa rasulun qad khala min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila qalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'an wa sayajzi Allahu shakirin. Akan wannan aya da Abubakar ya daga, sai sahabbai suka ɗauke wannan aya suna yawan karantawa. Annabi Muhammadu ba kowa ba ne illa manzo, manzanni sun mutu gabanin sa. Yanzu in Allah ya kashe rayuwar manzon Allah, za ku juya ku ba addinin manzon Allah ya lalace na manzon Allah bai da rai? To idan kuka juya kuka ba addinin Allah, duk wanda ya Addinin Allah don manzon Allah bai da rai, a gaya masa Allah ya ce a gaya masa bai iya cutar da Allah da komai, kuma Allah yana saka kama masu hankuri. Ana karanta wannan aya, Sayyidatina Hafsa ba ta yarda manzon Allah ya rasu ba sai da ta ji wannan aya da Sayyidina Abubakar, sai sauti ya ɗauka, sannan aka ɗauki cewa lalle Allah ya wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam rasuwa. Ya ku bayan Allah, huɗu da ni tsara game da rasuwar malam tana da yawa, kuma lokaci na tahiya. Anan da kamata mu tsaya mu daga hannaye mu yi addu'a. Allahumma ghafir lahu warhamhu wa'fu anhu wa'afihi wa akrim nuzulahu wa wasi' madkhalahu wa ghasilhu bil ma'i was salji wal barad. Allahumma ij'al qabrahu rawdatan min riyadil janna wa la taj'al qabrahu hufratan min hufarin niran. Allahumma in kana Abubakar Giro Argungu muhsinan fi ihsanihi fazid fi ihsanihi, wa in kana musian fatajawa an sayyi'atihi. Allahumma innahu qad nazala bika wa anta khairun manzirun, taftaqiru ila rahmatika wa anta faqirun ila rahmatika wa anta qadirun an adhabihi. Allahumma thabbit inda al-mas'alati mantiqahu. Allahumma la taftarihi fi qabrihi bima la taqata lahu bihi. Allahumma alhiquhu bi nabiyhi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu. Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu. Allahumma aminna fi awtanina wa aslih a'immatina wa ulati umurina ya rabbal alamin. Allahumma ighfir li mawtal muslimin alladhina shahidu laka bil wahdaniyya wa bi nabiyyika bil risala wa matu ala dhalika, warhamhum wa'fu anhum waj'al qabrahum rawdatan min riyadil janna wa la taj'al qabrahum hufratan min hufarin niran. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkuru Allaha al-azim al-jalil yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi wa ala'ihi yazidkum, wa la dhikrullahi akbar, wallahu ya'lamu ma tasna'un. Wa qumu ila salatikum yarhamukum arrahmanur rahim.